Neman shugabancin ƙasar nan a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar ya ce muddin ya zama shugaban ƙasa, ƙungiyar malaman jami'a ta ASUU ba za ta sake yin yajin aiki ba. Atiku Abubakar ya bayyana haka ne yayin magana a bikin Ranar Matasa ta Duniya a Abuja a ranar Juma'ar da ta gabata. Ya ce mahaifinsa bai so ya yi makaranta ba, amma daga baya ya jajirce da kuma shiga makaranta har zuwa matakin jami'a. Wazirin na Adamawa ya ƙara da cewa haƙƙin kowane matashi ne samun ilimi, inda ya ce yajin aiki da ƙungiyar malaman jami'a ta ASUU ke yi da kuma rashin magance matsalarsu da gwamnati ta gaza yi da cewa abin damuwa ne. Ya ƙara da cewa hakan ba za ta taɓa faruwa ba a ƙarƙashin gwamnatin PDP ko kuma a ƙarƙashin gwamnatinsa idan aka zaɓe shi. Har ila yau, Atiku Abubakar ya ce shi mutum ne mai bunƙasa harkokin ilimi, inda kuma ya ce haƙƙin kowace gwamnati ne ta tabbatar an baiwa kowane matashi a ƙasar haƙƙoƙinsa, musamman a ɓangaren ilimi. Idan wannan ne karonku na farkon shigowa cikin wannan tasha mai albarka, sai ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. Haka zalika, kuna iya kallon mu a cikin shafinmu na Facebook, wato Ruwan Dare TV Gama Duniya. Mun gode.
Ruwan Dare TV Gama Duniya.